سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa, ahalin wannan unguwa mai albarka, unguwa mai ɗumbin tarihi, wacce ake kira Mazan Ƙwarai ko? Unguwa wacce take akwai bayin Allah managarta a cikinta, da sharifai da manyan malamai, wanda albarkacin samuwarsu a wannan unguwa ne ake samun irin waɗannan majalisu masu albarka. To, ina yi mana sallama baki ɗayanmu, sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, abin da ya tara mu manufa ce guda ɗaya. Mun taru a nan don mu yi maulidin Annabi. Abin da ake kira maulidi shine mutum ya yi nuna farin ciki da samuwan manzan Allah. To, a ƙarƙashin wannan sai a haɗu domin tunatar da juna, domin zantar da juna, domin sawa juna farin ciki da ambaton wanda Allah ya ce wa rafa'ana laka zikiraka. Nan duk abin da ya tara mu a nan, daga farkon, kaga yanzu ce aka yi ishiriniya aka yi ko? Ishiriniya, ishiriniya tsantsar yabon manzan Allah ce. Yabo ne zallarsa ga shugaba. Tun daga farkonta har zuwa ƙarshe Annabi ake wa yabo. To kaga an kammala an idar da ita, to yanzu kuma gashi mun zo, ni ma in mun gama kuma in an jima wani ma, wani kuma zai zo ya ɗora shi kuma. To haka abin ba iyaka. Isa mai ishiriniya yake cewa, fa adini fa qaduwa fa kama laysa yanfad. Kai ta yin sha'anin Annabi da yawa, domin abin da bai ya karewa ne ya same ka. To saboda haka mun gode wa Allah. Abin da ake so, kaga a farkon gabatarwa yanzu an ce ka yi shiru. Ai ko jarida za mu karanta, in dai kana so ka fahimta, to ai ba ka yi hayaniya ba. Ballantana wanda shi idan za a yi zancensa ba shawara ba ce. In dai kana so ka zauna da Allah lafiya, to ka nutsu kai ladabi a gabansa. Yadda ike ni a guna wajibi ne ni ma abin da zan faɗa ne ladabi ga Annabi. To kai ma wajibi ne kai ladabi ka ji zancen Annabi. Wannan haka ne. Nan mun taru linu azima Rasulallah, don mu girmama Annabi. Wannan aya dai ina so kowa ya haddace ta. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi. Sai aka ce me kuma? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. In duk sauran ayoyi baka haddace ba, kai ƙoƙari ka haddace wannan. Allah ne ce da Annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wannan shine shugaba, jama'a. Kowa ya tsaya ya nutsu. Kar ka ɗauka yanzu, yanzu lokaci ya zo a wani lamari na Ubangiji yana buƙatar ka ji zancen Annabi ba ji irin na jin gari ba. A zuciyarka me kake ji dangane da shi?
San shugaban nan, ka san matsayinsa a gun Allah. Jama'a, duk wanda yake zuwa karatun Ashafa ya san fa a fasalin da muke ciki. Fasalin da muke ciki mai ban tsoro ne. Fasalin da muke ciki fasali ne wanda in dai ka fahimce shi, ka san shugaba ba abun wasa ba ne. Fasalin yana magana fi qasamihi ta'ala jadduhu litahaqquqi makanatihi indahu. Fasalin da Allah yake wato rantsuwa ga manzan Allah, ya rantsewa shugaba don ya tabbatar da matsayinsa a gurinsa. To kuma wa yake rantsuwan nan? Allah. Allah mala. To abin yana da wani irin zurfi. To amma a matsayinka na ɗan adam mumini musulmi wanda yake so ya gama da duniya da duniya lafiya, to sai ka tsaya ka dubi ina ce alƙiblar da Allah yake so ka duba a lamarinka. To wannan alƙiblar to ita ce Allah yake nuna wa mutane, yana nuna musu shugaba Muhammadu ba wasa ba ne, yana nufin babban abu da wannan annabi. Ka duba matsayin farko farko ya raɗa masa suna Muhammadu. An ka koma kan kai bacci, ka zauna kai ta tunani, wai yaya wannan suna yake? Ka dinga tafakkuri, ya sunansa, ya kuma da i bayyana da sunan ya zama. Yanzu in ba don sunansa, saboda da sunansa Muhammadu, yau shekara 1500 ma da bayyanarsa a duniya, amma sunansa na yau to na gobe ya fi na yau. Mala daidai ɗazun nan nake faɗa a gun Ashafa, duk wanda ka sani yana cikin layin laƙar halaƙanal insana fi ahsani taqwim, ko daga nan fa sun maradadnahu asfala safili, ko shi ko shugabanmu ya Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Kaji inda ya bambanta da duk kaunu gaba ɗaya. Kai kana ƙara gaba kullun, shekaru na yawa, kana rafkewa, kana ƙasa. Yanzu duk ran da ka shekara 70, to kai ƙoƙari ka ce 'ya'yanka su nemo ma hotonka kana ɗan shekara 30. Idan aka nuna maka, fashewa za ka yi da kuka. Kaga sun maradadnahu asfala safilina tana kama ka, tana ya galgala ka. Amma shugaban mu famala shi sai aka ce walal akhiratu khairul laka min al ula. Kullun ta ƙarshen ka tafi ta farkon ka, kullun goban ka tafi jiyanka. Shi a haka irayu da'iman wa abada. Idan ka ga manzon Allah yau, to in ya fito gobe zaka ga ya ninka kyansa sau miliyan. In ya fito jibi zaka ga ya wuce wannan. In ya fito gata zaka ga ya wuce wannan. Shine walal akhiratu khairul laka min al ula. Sanda yayi wafati, sahabbansa guda nawa ne a duniya? Kaga an tashi sai a ce sahabbansa 100,000 ne da 20,000 da 4,000 a lissafin waɗansu, ko? To yau fa, yau jama'a annabi su nawa ne? Eh, yau masu bin annabi a lissafin kidaya su nawa ne? Eh, sai na Umar ya ce sanda ya shiga musulunci shine mutum na 40, shine mutum na 40. To kai kuma na nawa ne?
A wace lamba kake a cikin tawagar wannan annabi? Annabin da Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Ko annabi Ibrahim shi ma yana cikin tawagarsa. Da mutane sun san annabi ba za su yi wasa ba. Wallahi ba wani dogon zance ba ne mai yawa, amma dai kawai abin da yake mafi a'ala shine kowa ya tattara hankalinsa ya san cewa gaskiya akwai babban magana, kuma irin ta ce dai gaya wa Sayyida Asma'u.
Ana cikin magana ga Idris ta sake bayyana. Daga cikin
Wannan gefen nan ba.
Mana. Buɗa masa nan. Alaikum salam. No? A ba komai. Ya ci gaba. To alhamdulillah. To saboda haka kamar yadda na faɗa cewa yanzu lokaci ya tafi, lokaci ya yi nisa. Shi shugaba a cikin irin sunayensa da Allah ya bashi, kowa ya ji da kyau, za ka ji a dala'ilu a cikin sunayen nan guda 201 wanda mai dala'ilu ya kawo, za ka ji an ce sayyiduna haqqu. Ko? A ciki akwai shi ko? Sayyiduna haqqu, shugaba gaskiya. To kaga wannan haqqu ɗin da Allah yake kiransa gaskiya. To kowai iliminka, kowaye kake, kar ka yadda kai masa wasa, domin shi gaskiya ne. Zalika bi anna allazina kafaru taba'ul batil wa anna allazina amanu taba'ul haqqa. Wannan alhaqqa ɗin nan annabi ne, shi gaskiya ne, babu wasa a tare da shi. Shi kuma annabin nan, wato yanzu kalmar da nake faɗa cewa Ubangiji ya sanya shi ne shugaba Muhammadu, kullum sai na tuna wa mutane me ma'anan Muhammadu a awon mufa'alu, ma'anarsa abin yi wa yabo ba kaɗan ba, abin yi wa yabo da yawa. Kuma waye ya ce abin yi wa yabo da yawa ne shi? Allah ne. To shi ko ka san aikin Allah, ka san ba wasa ko? Yanzu a cikin cewa i khalaqa samawati wal arda, shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa. To tsaya kurun tun da ya ce shi ya halicci ƙasa, saboda za ka san Allah ba wasa ba ne. To kalli ƙasan nan, kalli ƙasa, ita wannan duniyar da ya halicce ta, dunkule ce, ka sani ko? Kamar bal, dunkule ɗaya ce wannan duniyar. Masana ilimin kimiyya sun ce Gaba ɗaya in an lissafa girman duniya a kasa ta gida 100, to kaso 71 duk ruwa ce, ruwa ne gaba ɗaya. Yanzu a cikin 100 an kwashe 71, saura nawa? Ba saura 29 ba? To 29 nan shine inda ba ruwa, shine inda ba ruwa ba, shine kan tsandauri. 29. To sai suka ce waɗanda suke raye a doron ƙasa yau mutum miliyan 8,000 ne. Mutum miliyan 8,000 da Allah ya ce wa bassa fiha min kulli dabba, ya watsa halittu ga su nan da mutane da dabbobi da aljanu da menene. To wannan yawan mutum biliyan 8 ɗin nan, biliyan 8 ɗin nan, har a tashi alkiyama ba za su cika kaso 5 a cikin 29 nan. 5 ba su cika ba, balle a ce an shiga cikin 20 ɗin. Amma kurin cewa ke inna ardi wasi'a, ƙasata tana da faɗi. Ko ƙasata tana da faɗi. Yau faɗin kaso 29 nan ya gagare ka. Suka ce ka auna duk inda za ka a duniya, in ka tafi za ka ga akan wannan lissafin kake. Tashi daga nan zuwa Abuja, za ka ga a kaso 29 nan, za ka ga bai fi a kaso 3 ɗan adam yake rayuwa ba. Ko ba ka bane? Sauran duka fili ne. Ko shiga jirgin sama da ya tashi, in ka leko ƙasa za ka ga Kano gaba ɗaya. Ba da minti 3 ka leko sai ka ga fili. Gashi kuma sai a ce an yi shekara 1000 ana rayuwa a nan. Har yanzu ɗan adam ya kasa a cikin cewa inna ardi wasi'a, kurum ƙasata tana da faɗi, shikenan. Wannan kalmar wus'u da ya faɗa daga halararsa ta gagare ka. To ya za ka yi da wanda yake cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika masaluhum fit tawrat wa masaluhum fil injil. Ita wannan ayar ba fa shugaba take bayani ba, allazina ma'ahu take bayani, ba shi take bayani ba, tana maganar waɗanda suke tare da annabi. Shi a ina yake? Shi da aka tashi za a faɗi nasa sai aka ce Allahu nuru samawati wal ard masalu nurihi. To nurihi ɗin nan annabi Muhammad ne. To shi kuma masalu nurihi kan miskatin fiha misbahu, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarak. Duk wannan kwatancen manzon Allah ne. La sharqiyyatun wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Wani daga rijalu ya ce da Allah ya ce yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar, ma'ana annabtarsa za ta baka labari ko bai yi magana ba. An zatinsa zai ce wannan shine sayyidul wujudi gaba ɗaya, ko bai taɓa yin abun mamaki ba. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai ya ce me kuma? To kaji annabi ma nurun. Lallaba wasa samari, yi ƙoƙari wasan da duniya take gayyata kar mu je, kan mu je. Yi ƙoƙari mu kama abin da Allah yake so mu kama, domin kowa ƙofarsa ta tafiya tana nan a buɗe. Wallahi tafiya kowa zai yi. Nan satin jiya wani ya sun kawo min ziyara, Yana ta karanta diwani, yana ta karanta diwani, ashe saura 'yan mintuna ya tafi halaka ya mutu. Kaga bai sani ba. To haka faɗan adam yake, lokacin ka in yayi sai ka tafi, sai ka tafi. To ka tabbatar idan ka tafi, me ka ɗauka ka tafi da shi? Me ka ɗauka ka tafi da shi? Domin dole kana shiga, haka yi gaya wa Saida Asma'u. Wannan magana kullum in na faɗe ta sai na ji na faɗa ma ban faɗe ta ba. Ya ce da Asma'u, ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Jama'a, ba a san shugaba ba. Ce hatta aljannatu wan nar. Da na tada sallan nan kan in ce assalamu alaikum, duk abin da in dai Allah ne halicci abin nan sai da aka kawo shi gaba nan, na karance shi min awwalihi ila akhirihi, sai a cire shi sai a kawo ɗayan. Kan na ce assalamu alaikum, in dai Allah ne abu na san shi ko menene. Yace hatta aljannatu wan nar, har jahannama har aljanna duk sun da suka zo gabana. Yace kuma ina gaya miki, duk wanda ya mutu in ya shiga kabari cewa za a yi da shi, ma ilmuka bi hadha rajul, yi bayanin wannan. Isa na ce shugaba ba wasa, kuma kar mu wasa. Shugaba ba mahallin tattaunawa mutane ba. Kana ja ina ja, ba a yi masa haka. Duk wanda zai je abin da zai yi, ya tafi ya je ya yi. Hukuma idan abin da ya yi ba na ba a yi wa annabi wasa. Kana jin abin da munafukai suka dinga cewa, la tanfiru fil harri, kar ku fita a cikin zanzakurin zafin nan. Allah take yi saukar da mala'ikan ce qul naru jahannama ashaddu harra. Dan ba su bi ka ba, wai zafin rana suke ji, ka ce ai na tana jahannama kuma ita ba ta fi zafi ba. Shugaba ba wasa bai. Saboda haka da Allah yan uwa, dama zaman kamar yadda na gaya wa shi Malam Nazifi cewa da ba zan ma samu damar zuwa ba, to amma alhamdulillah sai ya gaya min cewa malamin mu zai zo, shi Malam Bali Adakawa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya saka masa da alkhairi, Allah ya ja mana da rayuwarsa. Ya ce to ala ayi halin ko dan albarkan ma in na zo mu gaisa da shi zan zo, domin in na zo kuma dama kamar yadda aka sani lokuta ne da ake da zarafuffuka da yawa, kuma shi zancen annabi da babban da mai yawa da kaɗan da abu ɗaya ne. In ka yi mai yawa baka ce komai ba. Kana jin dai wanda i ɗai batul garra da ya je ƙarshe sai ya ce gaskiya na gano da na yi baiti 1000 ɗin nan na yaban annabi, gaskiya na gane cewa kawai ƙwayar zarra ce aka ɗauko ta aka ajiye ta a gaban dutsen Uhudu aka ce ta yi bayani. Kuma da na duba sai na ga ashe a gaban kama ban kai ƙwayar zarra ba, kai kuma ka ninka Uhudu sau miliyan 1000. Ashe ban ce komai ba, kai mun abuwa ya Rasulallah. Mai diwani Shehu Ibrahim yana zuwa ƙarshe, ka ji irin salo-salo na yabo da yi wa annabi, amma da ije ƙarshe sai gashi na jallada wa ta'ala fauka fikiri wa makali. Sai na gane ga baki ɗaya ban ce ma komai ba ya Rasulallah, saboda haka kai mun abuwa kai ma. Saboda haka shugaba ba wasa ba ne malam. Duk abin da ka sani na komai Allah ya bashi. Allah ya ɗauki kom abin da bai bashi ba ƙwaya ɗaya ne tak, a ce shi Allah ne bai bashi. Amma duk abin da ka sani da wanda ma baka sani ba ya bashi, ya bashi. Ya kai shi wani gabar da duk lissafin kai dai ka hakura. Innal ladina yubayi'unaka Inna ma yubayi'una Allah. Inna ma yubayi'una Allah. Kowa ya ɗauki inna ma isa mata sayikul haka, ka sa ta a zuciyarka ka ajiye kurum, wata rana Allah zai haɗa ka da ita. Ita inna ma ɗin nake gaya ma, ba sauran karatun ba. Innal ladina yubayi'unaka, sai ce inna.